الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، masu bibiyan mu a wannan shiri na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alqur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai sauraro yana tare da mu, mun gama magana akan abin da ya shafi maddu tabri'a. Mun nuna rashin alaka da ke tsakanin maddu tabri'a da maddu ta'zim da kuma maddul mubalaga, ta yadda da yawa suna ɗaukawa madda guda ɗaya ne, amma ba madda guda ɗaya ba ne, maddoji ne daban-daban. To yau abin da muke so za mu yi magana shine waton wani abu da ma yake da wuyan ganewa, shine waton ijtima'u maddani mukhtalifani fi naw. Wannan wani ka'ida ne, ma'ana ijtima'u maddani mukhtalifani fi nau'i. Mu lura sosai, akwai darussa da muka yi a baya wanda muka yi magana akan ƙa'idatu aqwas sababai, wanda wannan mun yi magana shine aqwal mududi lazimun famattasal fa'aridun fa dhum fisali fa badal. To wannan fa ba shi ba ne. Wannan a samu haduwan maddoji guda biyu, amma maddojin nan daban-daban ne a cikin nau'insu. To duk lokacin da ka samu madda guda biyu in kana karatun Qur'ani a wuri guda, kuma ya zama nau'insu daban-daban ne, to sai an samu ɗayan abu biyu ya faru. Abu na farko, ko dai a samu ƙawiyu ya riga da'ifu, ma'ana madda mai ƙarfi ta zo kafin madda mara ƙarfi. Na biyu, ko a samu madda mara ƙarfi ta zo kafin mai ƙarfi. To idan muka samu waɗannan abubuwa guda biyu, to ga abin da ya zama wajibi mu yi. Na farko, idza ata alqawiyyu ba'da ad-da'if fayajibu an yusawi ad-da'if al-qawiyya aw yanzil. Yajibu an yusawi al-qawiyyu ad-da'ifa aw yanzil. Idan muka samu maddoji guda biyu nau'i daban-daban, sai muka samu ga mai rauni ya zo, ga mai ƙarfi ya zo, to dole wannan mai raunin ya zo ya yi daidai da mai ƙarfin nan, ko kuma ya yi ƙasa kaɗan, ko ya yi daidai da shi ko ya sauka. Amma idan muka samu akasin wannan, shi kuma wannan mai ƙarfi ya rigayi mai rauni, to shi ma wajibi ne mai ƙarfin nan ya zo ya yi daidai da mai rauni au ya aluwa, ko kuma ya hau kansa kaɗan. Shi ne bambanci. Na farko, idan ƙarami mai rauni ya samu babba, to ya dawo su yi daidai ko ya yi ƙasa da shi, tunda shi ne ƙarami. Shi kuma wannan in shi babba ya rigayi wancan, to ya dawo baya ya yi daidai da shi ko kuma ya sama da shi ya wuce shi. Za mu wada misali da aya guda. Misali, Allah ya ce, qala amantum lahu qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi 'allamakum as-sihr falasawfa ta'lamun la'uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la'usallibannakum ajma'in qalu la dayr. Na'am, wa la'usallibannakum ajma'in. هذه ماذا؟ مد العارض للسكون. To a gaba sai kace qalu la dayr. La dayr hada maddul lin. Idan muka samu maddul arid lisukun, maddul lin, mun sani a ka'ida, in muka koma ka'idatu aqwas sababain, aqwal mududi lazimun famuttasal fa'aridun, sai mun samu fadun fisal kafin ma badal ta zo. Kenan yanzu mun yadda maddul arid lisukun aqwa min maddul badal. To idan ya zama haka ne, Mun samu maddul aridul lisukun, wala usallibannakum ajma'in, qalu la dhayr. Ka tsaya akan ajma'in, kana so ka tsaya akan la dhayr, shine muke magana. To idan wannan abun ya haɗu da kai, to dole kai wa'annan abubuwan ga su kamar haka. Na farko, ko dai wala usallibannakum ajma'in ka masa ja biyu, la dair ka masa ja biyu, la usallibannakum ajma'in qalu la dair, biyu. Na biyu shine maddul aridul lisukun, tunda ita ce akwa, ka samu dama ka mata ja biyu, ka samu dama ka mata huɗu. Ita kuma wannan ladai, tunda ita ce mai rauni, ita kuma sai ka mata huɗu kamar yadda ka yi wa ajma'in, ko kuma ka yi ƙasa, ladai ka mata biyu. Allah ya sa mun gane wannan. In a farko ne ajma'in ja biyu, ladair ja biyu. Abu na biyu shine ajma'in ja huɗu, ladair ja huɗu, ko ladair ja biyu. Da mun ce ko ka yi daidai da shi au yanzil, ko ya yi kasa da shi. Hanya na uku shine idan kai ishba'i, wala usallibannakum ajma'in ja shida, to la dair ko ka ja shida, la dair ko ka yi tanasuli. Wannan shine ka'ida idan an samu ijtima'u maddani muktalifani fi naw. Kuma karatun yana da yawa, yanzu yana da sarƙaƙiya ne, za mu takaita akan wannan. Idan a yanzu mun samu haɗuwan maddul aridul lisukun da maddul lin a wuri guda, kuma mun sani a ka'idan akwal mudud shine maddul aridul lisukun ta fi girma akan maddul lin, shi yasa muka kawo wannan. Kuma naktafi bi hadal qadar wa ila liqa'in akhar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.